So da ki. Wani yana cewa wai gaskiyar maƙiyinsa ƙarya ce, ƙaryar maƙiyinsa gaskiya ce. Kaga wannan al'amari ya ɓaci kenan. Zaka ita gaskiya ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ƙungiya, ba ta da ɗariƙa, ta Allah ce. Za zahara alhaqqu, in dai gaskiya ta bayyana a hannun kowa, kawai ka bi ta. Khuzul haqqa min ayi wi'a'in kharaj la yadurruk. Ka karɓi gaskiya ko ina ta zo. Fanzur ila zatil qawli la min qa'il, wal haqqu maqbulun walau min jahil. Ka kalli abin da aka faɗa, ba wanda ya faɗa ba. Yau kuma wanda ya faɗa ake kallo, ba abin da ya faɗa ba. Za ka iya samun daidai daga wanda ba kwa tare, kuma ka samu ba daidai ba daga wanda kuke tare. Daidan za ka bi ko ƙungiyarka za ka bi ko ɗariƙarka? Sai ka bi daidai. Amma yanzu ma'aunin karɓar daidan ma sai mutum yana ƙungiyarka ko yana ɗariƙarka sannan ne za ka karɓi daidai daga gurinsa. In baya ƙungiyarka ko baya ɗariƙarka ko ya faɗi daidai, wata sai ga mutane sun ki ɗauka. Za ka waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ɗariƙu, kan mu yadda su zame mana hijabi tsakaninmu da gaskiya. Su zama za su kusanta mu ne zuwa ga gaskiya, ba za su samu faɗa da gaskiya ko ƙin karɓar gaskiya don mutum baya ɗariƙar mu ko baya ƙungiyar mu ba. Sannan al'idadul jayyid. Ai.